نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Malam ya ci gaba da cewa wa mimman la yu'khadhu anhu al-ilmu man qalla fiqhuhu min al-khutaba. Daga cikin waɗanda ba a karɓan ilimi a wurinsu, wanda ilimin shi ya ƙaranci cikin masu jawabai, masu huɗuba, masu lakcoci, cikin mutane da suke gabatar da lakcoci ko da yaushe ko huɗubobi, sannan ba sa kawo Allah ce annabi ya ce, sai dai labarai haka ko kuma waɗansu abubuwa kawai rubutattu. To suna daga cikin wanda ba a karɓan ilimi daga wurinsu. Zai kawo mana dalilai kamar yadda ya saba wanda zai ƙarfafi wannan maganan da ya yi, yake cewa laysat kathratul kalami wala tashqiqil ma'ani dalilan ala fiqhir rajuli wa ilmihi. Ba wai dan mutum ya yawaita magana, yana yawaita magana, ya ta zance, ya ta zance, yana da baki dai a taƙaice. Ba wai mutum dan yana da baki ko kuma tashqiqil ma'ani, kalma ɗaya ai ta mulmulata, ai ta wani salo da magana, ana ta wani wasa da magana, ko da Hausa ko da Larabci ko da Turanci, to akwai masu wa'azi irin wannan, si ta mulmula kalma ɗaya a kawo wani su ko mutane wai su ta kabbara dan ana ta mulmula kalma, wanda yake nuna mustawan mutane wato har yanzu bai ɗaga ba ya kai matsayin ilimi ba, har yanzu mustawansu yana nan a na gargajiya. Don a zo a yi ta wasa da kalma, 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 a yi ta dariya, ana ta jin daɗi. Wannan ba dalili ba ne ala fiqhin rajul wa ilmihi, wai ilimin shi ko fahimta ko yana da ilimi, la. Wannan duk ya kaci ka bar shi adibi, wanda adibanci ba addini ba ne kuma, wanda yawanci maguzawa ma suna jan gaba a wannan fannin, kiristoci ma na jan gaba a wannan fannin, ana samun su. Don haka abin da annabin ya bar mana na gado nan ne ilimi inda za mu samu fa'ida, amma ba wai wasa da kalmomi na waje ba. Wani kalma ɗaya ne zai ta jujjuya ta, su ko mutane su ta kabbara abu mamaki. Bal qillatul kalami wa wijazatuhu, abin ma da yake na hakika ƙarancin magana da kuma iya taƙaita magana, ka isar da saƙo a cikin taƙaitaccen lokaci. Wa qasrul khutba, wurin lecture ko huɗuba ka iya taƙaitawa, ka isar da saƙonka cikin ƙanƙanin lokaci. To wannan kishiyan wancan ma dalilun ala fiqhir rajuli, shine dalili akan mutum yana da fahimtar addini. Iya takaitawa kalma kawai mai ma'ana da za a gane cikin sauƙi a wuce wurin, haka nan suke magana, amma ba wai kalma ai ta wahalar da kai da kalmomi ai ta wasa da ita, yawanci riya ne, wallahu musta'an. Qala Abu Wa'il, Abu Wa'il yake cewa khatabana Ammarun fa aujaza wa ablaga. Abu Ammar ya mana huɗuba, ya taƙaita huɗuba shi kuma ya isar da saƙo kowa ya ji. Falamma nazala, da ya sauka daga mumbari, ƙulna, muka je muka tambaye shi, ya Aba Yaqzan, ya Abal Yaqzan, laqad ablagta wa aujazta, falau kunta tanaffasta. Kayi mana huɗuba, wato ka isar da saƙo, ka taƙaita, amma me yasa baka yalwata ba, ka tsawaita, ka daɗe mana kana mana bayani? Faƙala, sai yake cewa inni sami'tu Rasulallah sallallahu alaihi wasallama yaqulu. Shine dalili, ana son musulmin farko ko musulmi da yake kan hanyar musulmin farko, wato salafi, ya riƙa ƙoƙarin tsara kanshi da dalili, yana komawa ga hadisai. Inna tula salatin rajuli wa qisar khutbatihi ma'innatun min fiqihi. Manzon Allah ne tsira da mace Allah su tabbata gare shi ya ce lallai tsawon sallan mutum na sallan Juma'a in zai yi misali, wa qisar khutbatihi, Da huɗubar shi ta zamo takaitacciya, jawabin da zai ma mutane a takaici. Ai bar mutane a rana, ai ta yi, ai ta yi, ai ta yi, ba ma a gane komai ba, duk an saki saƙon matuni. Amma kana zuwa muhimmin saƙo ka dunkula musu, ka isar musu, nan da nan sun gane. Kenan a fiƙihun nan ana so a ganar da mu cewa sallar ka tafi huɗuban ka tsawo, sallan tafi huɗuban tsawo, wanda a masallatanmu ba haka yake faruwa ba. Huɗuban ana yin kusan awa ɗaya ana yi, in ka haɗa da fure huɗuba ma kana iya ci awa ɗaya da rabi ma. Na fure huɗuban ta kan fi tsawo wani lokaci, sai kuma zuwa a yi huɗuba wai, wanda mu dai ba mu ga salaf suna wannan ba. Ko da ma sun tafi ko mun sallama a cewa fure huɗuba ba laifi ba ne, amma muna nan akan bakanmu cewa rashin yin ta shine sunna, wanda ba wanda ya isa yi musu wannan. Rashin yin ta shine sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi. Ko da wai mun ma sallama akan ba laifi ba ne, wanda mu ba mu sallama ba. Nasiruddin Albani ya magana kan wannan, yana mamaki ya ce huɗu ba biyu a masallaci, wannan ya yi nashi ya sauka, sai wannan ya zo ya yi ya sauka. To ala ayyi halin dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana tsawon sallan mutum da ƙarancin huɗuban shi, wannan wani ishara ne ko saƙo ne da yake nuni ga fiƙihu ko natija ne na fiƙihun mutum. Fa'atilu as-salata waqsuru al-khutbata, ku tsawaita sallah ku taƙaita huɗuba. Wa inna min al-bayani sihran, daga cikin bayani akwai sihiri, wannan halattaccen sihiri, an kira shi sihiri ne nan ba wai sihirin da ka sani ba. Da zance zaka canza tunanin mutane, da zance annabawa abin da aka ba su kenan, da shi ba su ƙauran bayani, da shi suka canza duniya. Don haka lallai bayani na da sihiri, shi yasa aka hana mu sauraron 'yan bidi'a, saboda za su iya sihirce maka zuciya. Haka nan Allah ya sanya ƙarfin harci tare da mutum, zai iya canza tunaninka alƙibla gaba ɗaya inda kake dusa, bayan jawabi sai ka canza hanya. To saƙonka ya fi isa in ka taƙaita. Kuma Annabi yana yawan maimaitawa a taƙaice, kuma ya ta maimaita kalma ɗaya, yakan faɗe ta kusan sau uku, kamar yadda muka ji da ku cikin Sahih Bukhari. Ya maimaita, ya sake maimaita, ya sake maimaita ta hanyoyi daban-daban don ya zauna ma mutane. Wannan hadisi akhrajahu Muslim fi Sahih. Wa qala Anas bin Malik: khataba rajulun inda Umar fa akthara al-kalam, fa qala Umar, wani mutum yayi huɗuba, yayi jawabi gaban Umar, sai ya tsawaita, sai Sayyidina Umar ya ce mishi: Inna kathratal kalami fil na'am, inna kasratal kalami fil khutab min shaqashiqi ash-shaytan. Ka sani yawaita magana, yawaita magana da ake yi cikin hudubobi, mutum ya yawaita magana, yana yawaita magana maimakon ya takaita, to yana daga cikin furucin shaiɗan, domin asali raƙumi ne yake yin wannan, to sai aka yi aran kalma aka sa, wato yana daga cikin kalam ko furucin shaiɗan, yana daga cikin zantukan shaiɗan. Wannan akhrajahu al-Bukhari fil Adab al-Mufrad. Wato yawaitawa ba a so kenan. Gashi can mun ji hadisi ga Sayyidina Umar yana kyaman haka. Wa qala Ibn al-Jawzi: al-alimu inda al-awwam man sa'ada al-minbar. Malami a wurin awwam shine wanda ya hau kan mumbari. Wanda ya hau kan mumbari shine malami, wanda bai hawa mumbari ba malami ba ne. Haka nan awwam suke tunda har yau kuma haka suke cikin Qussas wal Mudhakkirin. Wa qala Ibn Rajab: qad futina kathirun min al mutaakhirin bi hadha. An fitini da yawa daga cikin mutanen ƙarshe-ƙarshe da wannan irin fitintunu. Fa zannu anna man kathura kalamuhu Wa jidaluhu wa khisamuhu fi masail ad-din fa huwa a'lamu mimman laysa kadhalik. Sai suka zaci duk wanda ya yawaita magana da jayayya da husuma cikin mas'alolin addini, to wai shine yafi ilimi akan wanda bai yin haka. Wa hadha jahlun mahadun, wannan tsantsan jahilci ne, inji Ibn Rajab. Wanzur ila akabir sahaba, ka duba ka ga manyan sahabbai, wa ulama'uhum, ka duba malamai cikin sahabbai, ka Abi Bakr wa Umar wa Ali wa Ma'az wa ibn Mas'ud wa Zaid bin Thabit, kaifa kanu, duk waɗannan ka duba ga ya suka kasance. Kalamuhum aqallu min kalami bin Abbasin, zancensu ya fi karanci akan maganin Abdullahi bin Abbas, wahum a'lamu minhu, tare da sun fi shi wato ilimi. Wato duk da yayi kwatance tsakanin wannan sahabin da wannan sahabin, ƙila da ya faɗe shi kai tsaye kawai cewa za ka samu fuqaha'un sahabbai ba su yawaita magana, sai ya wuce. Kar ya zamo mai karatu ko sauraro ya zaton na ƙasu ne ga Abdullahi dan Abbasin. Ba ana nufin Abdullahi dan Abbasin tare da ƙarancin shekarun shi da yawan bayanan da aka samu nashi, wannan an samu saboda tsawon rai ne da ya yi a baya, rasu Anas bin Malik da sauransu, an samu ne saboda sun daɗe bayan Annabi ya rasu sallallahu alaihi. Don haka ana da buƙatan addini wurinsu, sai su ta koyar da mutane. Ba wai ya yi magana ne akan abu na mafi rashin fa'ida ba. Yana da kyau a warware wannan, kada a yi wannan tunani. Amma su Abubakar, Umar ba su cika yawan zance ba, kuma su rayuwarsu kusa-kusa take da rasuwan Annabi sallama, su ma sun rasu bayan Annabi da kaɗan. Su kuwa sun ɗan tsawon rai bayan rasuwan Annabi, shi yasa aka ne samu bayanansu da yawa, irin su Aisha duk sun samu.